Assalamu alaikum masu kallon shafin Ma'asuma Nigeria News TV. Kamar kullum kuna tare da Musawar ɗan Masani Shinkafi a filinmu na tunatarwa. Kamar yadda kuka kasance a duk mako muna kawo maku tunatarwa daga bakin wakilin 'yan uwa na garin Shinkafi, Malam Kasim Shehu Shinkafi, a cikin wannan fili ko a cikin wannan shafi mai tarin albarka. Insha Allahu ba tare da tsawaitawa ba za mu tafi cikin maudu'i. A kara makalla, bismillah.
Ya ce ku je can ku tsaya, kar ku yi komai sai umarni na ya zo muku. Dama 'yan rahoto jasus waɗanda Mu'awiya ya cusa a cikin jama'an Imam Hassan alaihi salam sun tura mashi cewa ga yanayin da ake ciki. Nan take sai ya tayar da tawaga, ya tayar da wasiƙa, ya aika zuwa ga wannan wakili na Imam Hassan alaihi salam da ya tura a yankin Anbar, yana kiran shi cewa wannan daga da za ku shiga babu nasara a tare da ita, saboda haka na yi maka alƙawari yanzu ga kuɗi dinari 15,000 ƙasa ba gaibu ba. Sannan na biyu, na yi maka alƙawalin jiha mai kabri a cikin ƙasar Sham, ka rabu da Hassan ɗan Ali. In ma baka riƙe wannan ba, baka karɓi abin da na ce ba, to za mu yi galaba akan ku kana ƙasƙantacce. Sai ya miƙa wuya zuwa ga Mu'awiya, ya juya baya ma Imam Hassan Mujtaba alaihi salam. Imam Hassan labari ya zo mashi, ya ce zan sake tura wani kwamanda, duk da shi ma na san zai juya baya da duniya. Da Imam Hassan ya ayyana shi, ya ce ya ɗan manzan Allah, ina maka alƙawari zan tsaye kyaf. Ya ce to haka nake fata, amma dai za ka canza. To bayan ya fita, Imam Hassan alaihi salam ya ce zai canza irin yadda na farko ya shi ma haka zai. Daidai shi ma Mu'awiya ya sake turo mashi da waɗannan kuɗi da alƙawari mashi gwamna a wata wilaya, shi ma ya ɓangare ya koma can. Har Imam Hassan alaihi salam ya fita da runduna ta kusan mutum 40,000. Amma wannan runduna ta mutum 40,000 za ka iya cewa kashi 8 bisa 10 nata tarin munafukai ne waɗanda suke ƙoƙarin ganin bayan rayuwar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Wannan yasa har lokacin da suka kusa kaiwa a yankin Mada'in a cikin dare, sai ga wani mutum ɗan ƙabilan Bani Asad ana ce mashi Jarrah, ya zo su kwana da abin hawa jirƙe da khinjir a hannunsa, yake cewa ya Hassan, ya Aba Muhammad, ka yi shirka da Allah kamar yadda babanka Ali ya shirka da Allah. Sai kai mashi hari da abin tsara, ya cika mashi a cinye shi, wanda har ya ratsa tsokan shi har ya kai ga ƙashin shi. Imam Hassan alaihi salam ya shaƙo shi, ya shaƙo waya ne, suka rikito suka faɗo. Sannan aka kawo ɗauki, jama'a suka ƙarasa shi, suka kashe shi. Aka ɗauki Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a saman gado, aka isar da shi a Mada'in. Nan ne har aka yi jinya na tsawon lokaci har ya warke. Wannan tun gabanin a fara fita yaƙin daga cikin jama'a ne har sun iya aiwatar da wannan. Sai aka waye gari Mu'awiya na ta aiko da wasiƙu daga cikin manyan-manyan kwamandojin wannan runduna tashi, Ubaidullah bin Abbas, Mu'awiya ya sai shi. An waye gari shi ya zare ya tafi ya bar runduna ya koma ɓangaren Mu'awiya. Sai dan Imam Hassan alaihi salam yanzu in shi ba shi ɗai zai yin wannan yaƙi ba, to babu sauran wasu masu waɗanda suke shirye su taimaka a katsa hancin wannan fitina a taimaki addinin Allah. Wannan ne musabbabi da ya sa har Mu'awiya ya turo ma Imam Hassan alaihi salam wasiƙa tare da yarda na su wa'ancan kwamandoji ne, kwamandojin Imam Hassan wa'anda Mu'awiya ya tsaye sun rubuta takarda ta miƙa wuya da yin mubaya'a ya zuwa ga Mu'awiya. Sai Mu'awiya ya turo wa'annan wasiƙu ya zuwa ga Imam Hassan alaihi salam, ya ce ka sani ba ka tare da kowa, wa'annan wa'anda su ne kashin bayan tafiyarka, ka gani ba labari ba, ka san rubutunsu wannan, ka ga takardun da suka aiko mani, mun riga mun tattale su, saboda haka ina kiran ka zuwa ga sulhu. Imam Hassan alaihi salam ba ya da zaɓi, jama'a sun warɓar da shi.
Sun watsar da shi, bai da zai iya yi. A yanayin da Allah ta'ala ya nuna mashi wannan ilimi da wannan addini ya ci gaba da wanzuwa, shine ya yi wannan sulhu da wannan jabberi. Alaƙalla duk da ba ahalin kiyaye alƙawali ba ne, waɗanda suke mabiya gidan manzon Allah za su samu ɗan sauƙi, waɗanda ba kai tsaye za a zo a dinga jiran musu ba, sai dai ƙarƙashin ƙasa kamar da babani ya dinga yi. Har ma waɗanda ke zargin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam cewa ya muzillal mu'mini, ya kai mai tozartar da mu'minai. Imam Hassan alaihi salam yake cewa kai canka, ka sani ni dan manzon Allah ne, jinin manzon Allah ne, na sha daga manzon Allah, na san abin da baka sani ba. Yace ka tuna cewa lokacin da Allah ta'ala ya haɗa Khidir da Nabi Musa alaihi salam, a lokacin da Khidir ya huda jirgi, Annabi Musa na ganin ba daidai yake ba. Lokacin da ya kashe yaro, Annabi Musa na ganin ba daidai yake ba. Lokacin da ya tayar da bango, yana ganin ba daidai yake ba. Yace daga baya sai ya bayyana ashe matsayin da Khidir ya ɗauka ita ce daidai. Yace saboda haka wannan matsaya da na ɗauka ba wani zaɓi face ita ce ɗai na kurkuɗe rayuwa, in ba haka ba ba za ku ci gaba da rayuwa. Don Hassan alaihi salam yanayi na tilas ya tilasta mashi ɗaukar wannan matsayi mai wahalar gasken gaske. Ba ya yi mubaya'a ba zuwa ga wannan jabberi, a'a, ya yi abin da zai kasance ya taimaka ya zuwa ga raunana su iya ci gaba da rayuwa har su iya tsira da imaninsu, saboda Ibn Hassan baya da masu bai da waɗanda za su taimaka mashi. A cikin wannan taron rundunar ta mutum 40,000 da ya fita tare da su, lalle baya da tarin mutum 38,000 nashi na kai, baya da cikakken mutum 39,000 nashi na kai, tare da kuma ana ta ba da tsoro da tasirin waɗanda ake ganin suna ɓangarewa. Wannan yasa yau Hassan Allah ya ɗauki wannan matsaya mai wahala, wanda kuma matsayar da ya ɗauka to ita ce hanya ta ceton addini.
To masha Allahu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Kada ku taɓa sha'afa, ku kasance da mu a wani mako a cikin wannan fili na tunatarwa namu da shafin Ma'asuma Nigeria News Update ke gabatarwa. Mun gode, ku kasance da shafin Ma'asuma Nigeria News Update ko www.masuma.com.ng. Na gode, na kuma sa waɗannan masani Shinkafi.